Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 30. Tattalin da shayin ta yi a sinks, sannan ta juya sauran Irish ɗin da kwai da farfesun, duk ta cakuɗe su waje ɗaya. Ta ce, "Ga su nan, ki kai makarnuka. In kuma kuɗin ki ya ja kika ci, ke kika jiyo." Mai aikin ta suna ta amsa ta ce, "To hajiya." Sai da momi ta jira ta har ta dawo. Bayan ta kai makarnukan can kejin su, sannan momi ta ɗau breakfast ɗin Abdul ta kai masa kan dining ɗin. Ta ce, "Gana kana." Daga haka ta juya ta bar wajen. Daidai shigo Godiya gidan. Da fara'a momi ke mata sanda zuwa. Abdul ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Dan ya tsani matar na ƙin ƙarawa. Tun asali dama baya gaida ta. Haka momi ta ja ta zuwa sama tana cewa, "Mu je ki ga surukar tawa ku gaisa." Da ita Abdul ya bi su har suka haura sama. Momi na isa ƙofar ɗakin ta, ta buɗe da mukulli suka shiga. Kalisar da ke gyara gadon momi ta miƙe tsaye tana kallon su. Momi na murmushi ta kalli Godiya ta ce, "Kin ganta?" Da fara'a sosai Godiya ta ce, "Masha Allah, ai ko ga ta kamar Balarabiya, masha Allah. Sannan amarya, ya sunanki?" Momi na murmushi ta ce, "Sunan baba ta gare ta, Hauwa sunanta." Kalisar ta sami ƙasa ta sauke idanta ta gaida Godiya. Godiya ta ƙarasa kusa da ita ta dafa ta, tare da ɗago ta. Ta zaunar da ita a gefen gadon momi, ta ce, "Lafiya lau ɗiyata. Ya baƙunta?" Kalisar bata ce komai ba, kuma bata ɗago kanta ba. Momi na kallon Kalisar ta ce, "Kin sha tsumin da nace ki sha kuwa?" Kalisar ta gyaɗa mata kai, ta ce, "Na sha." Momi ta ce, "To masha Allah, Allah ya miki albarka mamana. Zuwa anjima sai ki ƙara sha, kin ji?" Kalisar ta ce, "To." Bayan wasu ‘yan mintuna momi da Godiya suka fita daga ɗakin. Momi ta sake kulle ƙofa da makulli, sannan ta cire makullin suka tafi wani ɗaki da ke sama. Bayan sun shiga, momi ta kulle ƙofar tana kallon Godiya. Ta yi murmushi ta ce, "Duk ta yi amfani da abubuwan, babu gardama Godiya. Iya na jarkan nan ne kawai ya rage yanzu." Godiya ta zauna a gefen gado ta ce, "To, madalla. Shi ma Abdul ɗin dukkin yanda aka ce ki da nasa?" Mummy ta ce, "Ƙwarai kuwa." Godiya ta yi wani murmushi ta buɗe handbag ɗinta. Ta ciro wani babban laya baƙi ƙirin da shi, ga ƴar ƙaramar kwaɗo a jiki. Ta miƙa wa Momi ta ce, "To aikin ƙarshe kenan wannan hajiya. Malam ya ce ki sami inda kika san ba za a taɓa tono sa ba, ki binne a cikin gidan nan." Momi ta zauna a gefenta tana murmushi, ta amshi layi ta ce, "To laya nawa na binne a gidan nan ba a tono ba, Godiya?" "Ai wannan ƙaramin abu ne a gurina, don ba sabon abu ba ne." Godiya ta ce, "Yawwa. Bayan kin binne, malam ya ce ki ba su yarinyar kawai. Wallahi ya ce mu in har ta wuce sati 2 Abdul bai rabu da ita ba, to ba za ta wuce sati 5 ba a gidansa." Fara fuskan Momi ya ɓace ta ce, "Har sati 5, Godiya? Ni da ya ce min sati 1 kacal a waya?" Godiya ta ce, "Halan bai gaya miki irin abubuwan da ke kan ɗanki ba ne. Da yaya ma aka samu kansa har asirin nan yayi tasiri? Ai abubuwan kan Abdul sun fi ƙarfin wani asirin wallahi. Ki ji in gaya miki." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "An taɓa gaya min haka da daɗewa wallahi. Dan ni akwai malamin da ya ce min ma yanda asiri ke cin ubansa, shi sai an wahala asiri zai ci sa." Godiya ta ce, "To wallahi malam sai da ya tura masa aljanu dan ma ki ji hajiya. Aikin nan sai da malam ya haɗa da wasu malaman. Dan aiki ne mai wahala gaske ya ce min wallahi." Mummy ta ce, "To ni fargaba na kawai fa in miƙa masa yarinya a ce asirin nan bai ci ba. Abin da muke gudu ya afku mu shiga uku, Godiya." Godiya ta ce, "Sai ka ce yau malam ya fara miki aiki? Ai da aikin bai ba kin san ba zai ɓoye mana ba. Sai dai ya ƙara mana lokaci yayi wani sabon aikin fa. Dama ya ce in yarinyar ya ci shine zai sa na Abdul ɗin ma yayi tasiri sosai." Mummy ta ce, "Haka ya ce kam." Godiya ta ce, "Don haka zuwa gobe ki ba su ita kawai su tafi, an gama aiki, sai jiran result. Kuma ina mai tabbatar miki zai sha mamaki." Mummy na murmushi ta ce, "To shikenan Godiya, na gode sosai. Zan tura masa cikon 500,000 ɗinsa anjima." Da yammacin ranar bayan Mummy ta ga Abdul ya fita gidan, ta yi maza ta aiki mai aikin ta kasuwa saboda ta yi amfani da damar ta haƙa rami a gadin ɗin gidan. Ta binne layar da Godiya ta kawo mata. Bayan mai aikin ta tafi, Mummy ta zaga zuwa gadin ɗin gidan. Ta samu guri mai kyau ta fara haƙa rami da wuƙa. Bayan ta haƙa yayi zurfi yadda take so, sannan ta jefa layin ta mayar da ƙasar wajen. Ta ɗau dutse ta ɗora daidai wajen don kada a ga alamar an tona ƙasa. Famfo ta buɗe don wanke hannunta da wuƙan da ta yi amfani. Kalisa ta ƙarasa bakin windo ɗin ɗakin Momi, jin ƙaran buɗe ruwan famfo. In ta gaji da zaman ɗakin dama jikin windon take zuwa ta tsaya tana kallon waje. Ta tsaya jikin windo ɗin tana kallon Momi da ke ta wanke hannunta bayan ta wanke wuƙan. Bayan ta gama ta ƙara komawa kusa da dutsen tana saita sa da kyau ta yadda ko da wasa ba za a ga tonannen ƙasa ba ma. Sai kuma ta miƙe ta fara tsinko ɗoya da ke gadin ɗin. Sannan ta yi amfani da wuƙa hannunta ta yanke ganyen kabewa isasshe. Bayan ta gama ta bar gadin ɗin tana riƙe da ganyayyakin a hannunta. Babu abin da Kalisa ta kawo a kai don tunanin ta ganye Momi ta je ɗiba a gadin ɗin. Momi na kai ganyayyakin kicin sai ga su Mima sun dawo daga shopping ɗin da ta aike su su yi ma Kalisa.
Dariya Momi ta dinga yi a falo ganin wasu shegun abayoyi masu sauƙin kuɗi da suka kwaso. Dariya Momi ta shiga yi a falo ganin wasu shegun abayoyi masu sauƙin kuɗi da suka kwaso maka Khalisat, irin wanda ake ɗinkawa a Kano. Ga wasu shegun dogayen riguna su ma masu arha. Hatta innerwears da suka siyo duk very low quality ne. Babu wani abin arziki da suka siyo maka Khalisat. Momi na ci gaba da dariya ta ce, "Duk mai da su cikin ledoji kawai, na yafe ganin wannan tarkacen haka Karima. Amma ba ku da kirki yaran nan." Anti Karima na dariya ta mai da kayan cikin leda, ta kulle ta ce, "Su ne daidai talakawa ai Momi. Da su yake kiga a bayar 50,000 zuwa sama? Ai ita Mima ma 'yan gwanjo ta so mu je mu zaɓo mata kawai." Dariya kawai Momi take yi, ita kuwa Mima danna wayar ta kawai take yi. Dan duk wani abu da ya shafi Khalisat ko kaɗan baya ba ta dariya. Kawai burinta daga irin rabuwar da Abdul zai yi da Khalisat, dan shine babban abin da yake gabanta yanzu. Wajen ƙarfe 8:30, Momi na zaune a falo da Abdul tana yi masa hira. Shi dai wayarsa kawai yake daddannawa, baya responding. Kamar ma bai san me take cewa ba. Momi ta kwalo mu mai aikin ta kira. Mai aikin ta taho da gudu ta ce, "Na'am Hajiya." Momi ta ce, "Za ki ga kankana da na yanka a kicin. Ki ɗauko ki kai ma mamata a sama." Mai aikin ta ce, "To Hajiya." Juya ta ta koma kicin, sai ga ta ta dawo riƙe da bawul ɗin kankana. Tana kallon Momi cikin ladabi ta ce, "Amma Hajiya, ɗakin a kulle yake." Momi ta ce, "A'a, a buɗe yake tun ɗazu. Ki je ki kai mata." Bayan mai aikin ta tafi ta kai kankanan, ta dawo ta tafi kicin ta cigaba da aikin da take. Momi ta ɗau ta ce, "Bari in yi waya da Alhaji. Ɗazu na ga kiransa ina kicin wallahi." Shi dai Abdul bai ce mata komai ba, har ta shiga ɗakin da ke downstairs ya bi ta da kallo. Bayan minti 2 miƙe ya nufi stairs, da ta tafi ɓangaren Momi. Ina buɗe ƙofar ɗakin, Kalisar da ke zaune saman darduma bayan ta idar da sallah, ta gama duk addu'o'in da za ta yi, ta juya ta kalli ƙofar. Sosai gaban ta ya faɗi bayan sun haɗa ido da Abdul, ya ƙarasa cikin ɗakin, babu yabo babu fallasa ya ce, "Tashi mu je shopping." Kalisar da gaban ta yake faɗuwa ta nuna masa ledar da Momi ta kawo mata ɗazu. Duk da bata duba kayan ciki ba, cikin sanyin murya ta ce, "Ai Momi ta sa an min shopping ɗin, ka gan su can ma." Ya haɗe rai ya ce, "Ke, get up na ce, ba tambaye kira ki nake ba." Ta sauke idan da ta miƙe tsaye da kyar, ta ɗauki da duman tana linkewa. So sai ta ji hankalinta ya tashi, a ranta ta dinga addu'a Allah ya kawo Momi cikin ɗakin nan yanzu nan. Fuske da duma hannunta yi, ganin tana ta wasa da ita ta ƙi linkewa. Ya ajiye sa a saman kujerar, sannan ya kama hannunta suka nufi ƙofa. Fuskar sa a ɗaure suka fita daga ɗakin. Kalisar da kawai take yi a tsorace. Dan sai suka sauka, Hassan yana riƙe da hannunta. Babu kowa a falon sai mai aiki da ke goge-goge a dining area. Ya ɗau kullum motarsa da ya bari akan center table. Kalisa ta mare da shi masa cikin rawar murya ta ce, "Ya Abdul, Momi fa bata sani ba. Kar ta shiga ɗakin ta ta ga bana nan, kaga babu daɗi haka." Wani kallo da ya mata ya saka ta yi shiru, zuciyarta na bubbugawa. Ba ta sake gigin ce masa komai ba, har suka fita falon gidan zuwa parking space. Kalisa ta ji hawaye ya cika idanta. Bayan ya sa ta shiga motarsa, ya shiga driver seat. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan da motar. Mummy ta fito falo tana kallon mai aikin da ta ce, "Na ji kamar fitan mota, waye ya fita?" Mai aikin ta ce, "Alhaji Ƙarami ne ya fita." Mummy ta ce, "Shi da wa?" Mai aikin ta ce, "Shi da matarsa." Shiru Mummy ta yi, don bata tunanin zai ce zai tafi da Khalisat yau ba. Don so ta ga yadda za su kwashi. Shi ya saka mata bashi za ta amsa cewa ɗakin ta a buɗe yake. Ta zata can ɗin kawai zai bi ta, ko kuma ya kai ta ɗakinsa. Mummy ta sauke ajiyar zuciya. Ganin mai aikin ta sai kallon ta take yi, ta haɗire ta ce, "Lafiya yake kallo na haka, munafuka?" Da sauri mai aikin ta juya ta bar wajen. Mummy ta juya ta koma ɗaki, amma ba zuciyarta ya kasa nutsuwa samsam. Gani take kamar Abdul zai yi tarayya da Khalisat. Duk da malamin ta bai taɓa yi mata aiki ba ta ga result mai kyau ba. Amma a wannan case ɗin sai take ɗari ɗari kada abin da suke gudu ya je ya afku. Dama ga Godiya ta ce aiki mai wahala ne. Ai da ta shiga uku ta lalace. Nan ba Godiya ta yi dialing, ta zauna a gefen gado tana jiran ta yi picking. Hawaye kawai Khalisat take tana dafa shayin da Abdul ya saka ta da dafo masa a kicin. Ita ta ma riga da ta saddakar, yau ba ta da wani dabaran da ya rage mata. In ba so take da fasa ta Abdul ya duke ta ba. Kawai za ta karɓi kaddarar da Allah ya kaddarta mata. Gwara ta karɓe sa kawai a mijinta, tunda haka Allah ya kaddara mata. Goge hawayen da ta yi tana tafiya a hankali ta tafi kai masa Lipton ɗin ɗakinsa. Tana buɗe ƙofar ya ajiye waya hannunsa yana kallonta. Kanta a ƙasa ta ƙarasa har inda yake, ta duka ta ajiye masa black tea ɗin. Ta miƙe za ta bar wajen, ya jawo ta ya zaunar da ita a gefensa yana kallonta. Ita dai bata bari sun haɗa ido ba, zuciyarta na wani irin bugawa. Ya ɗago kanta suka haɗa ido. Sauke rigar baccin jikinta ya a hankali yana kallonta babu ko kiftawa. Ta sunkuyar da kanta, bugun zuciyarta yana tsananta sosai. Tana ji tana gani ya cire duk abin da yake jikinta. Yana ƙare ma komai na jikinta kallo. Bata sake yadda sun haɗa ido ba, a hankali ya kwantar da ita. Ta rintse idanta da sauri, jikinta yana rawa.
Ganin inda yake ƙoƙarin kai bakinsa. Bayan wasu 'yan sakanni Kalisa ta buɗe idonta a hankali tana kallon sa, jin bai abin da ya niyya ba. Daga wani wajen daban yake kallo babu ko kiftawa. Bayan wasu 'yan sakanni ta ga ya miƙe ya nufi ƙofa ya buɗe. Fuska ɗaure yake kallon ta babu yabo babu fallasa ya ce, "Fita ki ba mun ɗaki na." Kalisa ta miƙe zaune da kyar tana kallon sa. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Ta jawo hijab ɗinta da ya cire tun zuwan su gidan ta saka, sannan ta ɗau kayan baccinta ta nufi ƙofa. Bata bari ta haɗa ido da shi ba ta fita daga ɗakin, ta ji ya kulle ƙofar da mukulli. Juyawa Kalisa ta tana kallon ƙofar. Da asuba Kalisa na zaune akan gado ta dafe kanta da ya mata nauyi sosai. Tun ƙarfe 3:30 bacci ya ƙaurace mata. Bayan ta yi sallar nafila ta kai ma Allah kukanta, shine take ta zaune saman gado tana tunanin rayuwarta. Sauran sati 3 su koma makaranta, wanda shekarar su na ƙarshe kenan za su shiga a makarantar, amma ta san ba za a koma da ita ba. Ko kaɗan bata saka ran za ta koma John Hopkins ba dama. Amma abin yana mata ciwo. Dan duk shekarar da ta yi a makarantar zai tashi a banza kenan. Ta goge hawayen da ya gangaro mata, jin ana kiran sallar asuba ta sauka daga saman gadon. Sai da ta dafa bango saboda juya mata da kanta yake yi. Tunda ta tashi ɗazu take jin ta kamar ba ita ba, ta kasa gane me yake damunta. Sai da ta koma ta zauna da 'yan mintuna, sannan ta tashi tana tafiya a hankali ta wuce ban ɗaki. Wanke bakinta ta yi sannan ta ɗauro alwala ta fito daga ban ɗakin. Bayan ta idar da raka'atan alfajar ta yi sallah asuba. Har ƙarfe 7 na safe Khalisat na zaune kan dadduma. Duk da ta idar da azkar ɗinta, in ta yi wannan tunanin ta yi wancan. A haka da ya ta miƙe daga ƙarshe tana tafiya a hankali ta nufi ƙofa, ta buɗe ta fita daga ɗakin. Bata ƙarasa falon ba, ta tsaya tana kallon Abdul da ke kwance saman tirisita. Idansa a limshe, yana sauraron karatun Ƙur'ani ta wayarsa da ke gefensa. Duk tunanin ta bacci yake ganin yadda ya limshe ido, har za ta juya ta koma ɗakin ta ga ya buɗe ido yana kallon ta. Ta soke idonta ta ƙarasa cikin falon, tana tafiya a hankali. Ta duka kusa da shi cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya." Ba ta sake cewa komai ba, kanta a ƙasa. Bayan wasu 'yan sakanni ta miƙe za ta bar wajen. A hankali ya ce, "Ki kawo min breakfast. Ban ci abinci da daddare ba." Ta ɗaga kai ta kalle sa, sai kuma ta ce, "To." Juya ta tafi kicin don ganin me za ta girka. Doya da kwai ta yanke shawarar ta yi, don shi ta gani a kicin ɗin. Wajen ƙarfe 8 ta gama komai ta kai har gabansa a falo. Ta durƙusa ta ajiye. Ganin biredi akan dining table, ta miƙe ta tafi ta ɗauko, sannan ta dawo ta ajiye masa. Tana kallon sa a hankali ta ce, "Gashi na gama. In haɗa maka shayin?" Ba tare da ya kalle ta ba yana danna wayarsa daga kwancen da yake ya ce, "Okay." Haɗa shayin ta yi, bayan ta gama ta koma gefe tana kallon sa a hankali ta ce, "Na gama." Ajiye wayar sai ya sako daga saman kujerar. Shayin ya ɗauka yana sha ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ke ina naki shayin?" Shiru ta bata ce komai ba. Jin ta yi shiru ya ɗaga kai ya kalle ta, sun da kanta ta yi, sai kuma ta miƙe ta nufi kicin. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta dawo da cup da teaspoon. Ta duka ƙasa ta fara haɗa shayin nata. Ya kalli madaran da ta zuba a shayin ta. Ya ɗau wani spoon ya ƙara mata madaran. Ita dai bata bari sun haɗa ido ba. A plate ɗaya ya ɗiban musu doyan ya fara ci. Ita dai juya shayin da kawai take yi a hankali. Bayan wasu 'yan mintuna ganin bata fara cin doyan ba, ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Ko baki za a baki?" Ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali, ta ɗau fork ta fara cin doyan a hankali. Da ta kalle sa sai su haɗa ido. Ana ganin ta kasancewa a takura take a wajen, don ya riga ya sa mata tsoronsa a zuciya. Daga ƙarshe ta ajiye fork ɗin hannunta akan tire. Ya ɗaga kai ya kalle ta, a hankali ta ce, "Na ƙoshi." Bai ce mata komai ba ta koma gefe tana shan shayinta a hankali. Bayan wani ɗan lokaci Abdul ya miƙe ya koma saman kujera. Ta tashi ta ɗau sauran abincin ta kai kicin. Sai da ta wanke kayan da suka yi amfani da shi sannan ta fito daga kicin ɗin. Magana take son yi masa amma tana tsoro. Ya kalle ta, ta yi saurin sunkuyar da kai kamar munafuka, tana wasa da yatsunta. Ya ce, "Me ya faru?" Ta ƙarasa ta duka daga gefensa hankali ta ce, "Dama please ina son zan yi magana da Safiya. Ka taimaka ka kira min ita ta wayarka." A taƙaice ce, "Ba zan kira ba." Ƙanwar baba ki ce Safiyar? Sosai jikin Kalisa ta yi sanyi, ta sunkuyar da kanta ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ce, "Tafi ki bani waje." A hankali ta miƙe a sanye ta wuce ɗakinta. Goge hawayen da ya taru a idonta ta yi, ta zauna a gefen gado. Bayan wani ɗan lokaci ta share hawayen da yake tsaya mata. Ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta, ta linke ta ajiye sannan ta shiga ban ɗaki. Brush ta yi sannan ta yi wanka. Ganin abubuwan wanke gashi a bathroom ɗin, ta wanke gashinta, ta tsani da ƙaramin tawul, sannan ta ɗau wani tawul ɗin ta ɗaura ta fito. Tana tsaye gaban madubi tana shafa man gashi, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ta juya gabanta ya faɗi sosai ganinsa. Kana ganin sa kasan daga wanka ya fito shi ma. Cikin dabara ta gyara ɗaurin tawul ɗinta, tana jin zuciyarta na bugawa. Ta ci gaba da shafawa gashin ta mai. Ya ƙara suwa inda take tsaye, ya tsaya a bayanta yana kallon ta ta madubi.
Ita dai ta kasa ɗago idonta, tana jin saukan numfashinsa a bayanta. Ta ajiye man hannunta a hankali don duk ta dabarce. Shi dai yana tsaye dab da ita yana kallon ta ta madubi. Ya kai hannu zai kwance tawul ɗin ƙirjinta. Juyawa take sanyi da sauri kamar za ta yi kuka saboda ba za ta iya ganin kanta a madubi a yanda yake ganin ta ba. Ya ƙi barin ta juyo, hakan ya saka ta rintse idonta, zuciyarta na bugawa. Bai ba su kallon ta ta madubin ba, har ya cire tawul ɗin jikinta. Har ya cire tawul ɗin jikinta ya jefa saman gado. Ya kafe ta da idonsa, ya kasa daina kallon ta saboda yadda jikinta yake masa kyau a idonsa. Bata an karɓa kawai sai jins ta yi akan gado. Bata san sanda ta buɗe ido ba, ta fashe da kuka tana tura sa tsorace. Ganin yau kai tsaye kawai farmata yake ƙoƙarin, babu bata lokaci. Ita kanta bata san inda ta samu ƙarfin gwiwar tura sa ba, duk da tsoronsa da take. Da mamaki yake kallon ta yana sauke numfashi. Ganin kici ne sauka take daga saman gadon tana kuka. Cikin kakkausar murya ya ce, "Zan kwaɗa miki mari." Dan ne ta yanda ko motsin kirki ba za ta iya ba, balle ta ce za ta sauka daga saman gadon. Ta dinga masa kururuwa tana ƙoƙarin kwatar kanta. Dan bata taɓa tsorata da gigi cewa da lamarin na Abdul ba irin yau. Duk inda Abdul ya so cimma burinsa a wannan lokacin, hakan ya faskara. Kawai tana ita ba irin matan da ya saba mu'amala da su ba ne. Ya kasa samun hanya duk iya ƙoƙarin da ya yi. Ya cika da mamakin yadda take a haɗe, duk da ya san cewa budurwa ce. Hakan ya saka ya fara romancing ɗinta zafi-zafi yadda za ta jiƙe, saboda ya ƙudiri aniyar sai ya cika burinsa a yau. Wani wamarin da ya daɗe ita hayyacinta ya sauke mata, don duk da yadda ya danne ta tana ta ƙoƙarin ganin ta kwashi kanta. Kalisa ta kamar numfashinta na yi mata gaddama. A wannan lokacin ta san babu mai kwatar da hannunsa sai Allah. Gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Ga raɗaɗin da take faman ji, haka bai hana ta ƙoƙarin kwatar kanta ba. Cikin kuka take cewa, "Dan girman Allah Abdul, karɓa min asiri, wallahi mutuwa zan yi. Ba zan iya ba, ta zafi." Ya ƙara sauke mata wani marin. Saboda ya dage ƙoƙari kawai yake kai ga ciko ta halin ƙaƙa ne. Gaba ɗaya Abdul komawa ya kamar bai taɓa tarayya da mace ba a wannan lokacin. Ya koma kamar ɗan koyo don ya manta inda zai bi. Duk wani dabaransa gaba ɗaya ta tashi a banza, ya shiga tashin hankali da damuwa. Gani yadda take rangaranga ga numfashinta yana neman ɗaukewa. Ya rungume ta gam a jikinsa yana kallon fuskarta da tafin hannunsa ya kwanta a dalilin marin da ya mata. Limshe ido yana soke numfashi kamar wanda ya tsere. Saukan hawayenta ya dinga ji a kirjinsa, ya limshe idonsa zuciyarsa na bugawa. Bayan wasu 'yan mintuna ya yi ƙasa da murya da kyar yana shafa dogon gashin ta ya ce, "Ki haƙuri Khalisat. I'm sorry." Ita dai hawaye kawai take yi tana sauke ajiyar zuciya. Tana jin wani azaba a ƙarƙashinta. Sun kasance haka na kusan mintuna 5, Abdul ya sake ta ya koma can ƙarshen gadon. Ya dafe kansa da ke sara masa. Ga wani azababban ciwon mara da yake ji. Da kyar miƙe ya dafa bango na ɗan lokaci kafin ya nufi ƙofa ya fice daga ɗakin. Kalisa ta takure cikin duvet tana sauke ajiyar zuciya. Hawaye wasu na bin wasu a idanta. Bata san lokacin da baccin wahala ya ɗauke ta ba a haka. Ƙarfe 12 saura ta ji hannu a goshinta. Buɗe ita da suka kumbura ta yi a hankali don sosai kanta yi mata nauyi. Suna haɗa ido ta sauke idanta. A hankali ya ce, "Tashi ki shirya mata shopping." Da kyar ta miƙe zaune tana ƙara rufe jikinta da duvet. Sai kuma ta fara jawo tawul ɗin da ya cire mata ɗazu. Shi dai bai ce mata komai ba yana kallon ta. Har cikin ransa bai ji daɗi ba ganin yatsunsa kwance akan fuskarta. Cikin dabara ta ɗaura tawul ɗin sannan ta miƙe tsaye. Lokaci ɗaya ta duka ƙasa da sauri tana rantsa ido. Yana kallon ta ya ce, "Menene?" Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idanta. Cikin rawar murya ta ce, "Ba zan iya ba, zafi nake ji sosai." Ya ɗire ya ce, "Zafin me?" Ta kasa kallon sa hawaye na sauka a idanta. Ya ce, "Mene miki da zaki ji zafi?" Ita dai bata ɗago kanta ba, gabanta na faɗuwa. Miƙewa ya fice daga ɗakin ta bisa da kallo. Bayan wani ɗan lokaci Kalisa ta ji fitar motarsa daga gidan. Ba ƙaramin daurewa Kalisa ta yi ba, ta tafi ban ɗaki. Sai da ta yi sit sosai, sannan ta ji ta samu sukuni. Ta yi wanka ta ɗoro alwala ta fito. Ƙarfe 2 saura tana tafiya a hankali tana ɗingishi ta fito falo. Ledan kayan da Mumi ta bata ta gani a falo. Ta ƙarasa ta buɗe ledan, sai a sanan ta ga irin kayan da su Mima suka siyo mata ne. A hankali ta ɗaure ledan, ta ɗau kayan, tana tafiya a hankali ta koma ɗakin ta da su. Ta ajiye ta dawo falo, ta tafi kicin don ɗaura girki. Mumi da ke zaune a falo tana kallon Mima, da wani yanayi ta ce, "Bacci ba kika ce Mima?" Mima ta ajiye gyalen jikinta ta ce, "Wallahi ko Mumi." Mumi ta ce, "To baccin me take yi wajen ƙarfe 11 safe?" Mima ta ce, "In kin tambaye ni, ni in tambayiwa." Mumi ta gyara zama ta ce, "To baki tafi ɗakin kin dubo ta ba?" Mima ta ce, "In lafiyar ta kalau aikin san taso ta zai yi ta fito ta gaishe ni. Barin ma da na ce masa kin bani sako in bata. Sai ce min yi magani ta sha tana bacci." A hankali Mumi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mima ta yi wani murmushi ta ce, "Kin san Allah Mumi. Kawai jikina tun asali ya bani, ba lalle irin wannan asirin yayi tasiri lokaci ɗaya ba. Ban ce ba zai yi tasiri ba.
Amma sai ya gama more ta tukunna. Kin ga in rabo ya shiga kafin nan kuma ai mun shiga uku mun lalace. Kada iri da talaka ya tabbata. A fusace Momi ta ce, "Ke dai a rayuwarki baki taɓa furta alkhairi ba sai shayar Amina. Asirin kusan miliyan 2 ke ce min ba lallai ya tasiri ba? Ko kina hauka ne?" Mima ta ce, "A'a, ni ban ce ba zai yi tasiri ba, Momi. Cewa ne." Momi ta dakatar da ita rai a ɓaci ta ce, "Ba na son ki sake saka min mugun bakin ki al'amari na. Ki tashi ki ban waje, kan yi mummunan bata miki rai wallahi." Miƙewa Mima ta taɓe baki ta ce, "Shi Abdul da duk mun san yadda idan sa yake kan mata ne yake tunanin zai bar yarinyar nasu kwana gida ɗaya babu abin da ya shiga tsakanin su." Wani zaki Momi ta kunduma mata ta ce, "Ba za ki tafi ban waje ba? Mai mugun alƙaba'i kawai. Duk baki kika ja mana wannan bala'in ba?" Mima na taɓe baki dai tafiyar ta sama. Miƙewa Momi ta fara zaga falon, tana jin zufa na keto mata duk da isin da ke kunne. Sai kuma ta ɗau ta wuce sama da sauri. Wajen ƙarfe 4:30 Abdul ya dawo gida. Kalisa ta idar da sallah tana zaune akan dadduma. Ya shigo ɗakin ya ajiye shopping bags ɗin hannunsa. Ta miƙe a hankali tana kallon sa. Ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Ki duba ko akwai abin da ba a siya ba." Tana kallon jakunkunan a ƙasa inda ya ajiye su. Tana duba tsadaddun abayoyin da ya siyo mata kala-kala da takalma da handbags irin da quality ɗin da yake siya mata a baya. Duk wani abu da za ta buƙata sai da ya siyo mata, har da tsadaddun turaruka iri-iri da man gashi da na shafawa. Kallon lubin da ta ciro a sayayyan ta dinga yi, dan da farko ta yi zaton na shafawa a fuska ne. So sai gaban da ya faɗi, ta ɗan kalle sa daga kallon ta yake. Da sauri ta ɗauke kai za ta ci gaba da ciro sauran abubuwan da ya siyo. Ya miƙa mata hannu alamar ta basa lubricant ɗin. Ta miƙa masa ba tare ta bari sun haɗa ido ba. Juyawa ya ɗau ledan kayan da Mima ta kawo ɗazu ya fitar da shi daga ɗakin. A hankali Kalisa ta zauna a gefen gado, nan da nan hawaye ya cika idanta. Bata san sanda ta fashe da matsanancin kuka ba, tana azabar da ta sha ɗazu. Wajen ƙarfe 8:30 na dare, Kalisa ta gama dafa ma Abdul tea ɗin da ya saka ta ta dafa masa. Gaba ɗaya tun daga sanda ya dawo har zuwa yanzu, ba ta da sukuni a gidan. Tana sanye da hijab ta ƙarasa har inda yake zaune a ɗakinsa, yana karanta Alƙur'ani. Ta durƙusa ta ajiye masa shayi. Za ta miƙe ya jawo ta jikinsa bayan ya rufe Ƙur'ani. Yi kisan goshinta yana ƙoƙarin cire mata hijab. Har dai ya cire. Lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa. Tana son ƙwace kanta. Kin sakin ta yi ya riƙe ta gam. Tun tana ganin abin kamar wasa, tunda a zaune yake. Har sai da ta gan saman gado ya raba ta da komai na jikinta, sannan idan ta yi watsake. Ihun da ta dinga masa tana kuka tana kokowa da shi, bai sa ya fasa abin da yake yi ba. Duk da ya amfani da lube ɗin da ya siyo, amma kamar ɗazu, yanzu ma dai bai iya yi mata komai ba. Bayan wani dogon lokaci ya sake ta. Fuskarsa a ɗaure ce, "Fita!" Ta sauka daga kan gadon da sauri ta ɗauke hijab ɗinta, ta saka ta fice daga ɗakin, jikinta na rawa. Zauna ya a gefen gado ya riƙe kansa da yi masa nauyi, yana sara masa. Gaba ɗaya washe gari Abdul bai bi ta kanta ba a gidan. Ta dai gaishe sa da safe, ya amsa babu yabo babu fallasa. Amma ta breakfast da ta bai ci ba, balle lunch. So sai ta ji ta shiga damuwa don tana tsoron kamun Allah. Tunda ta yi karatun addini ta san kuma me ya aure. Amma yanzu ita kanta ta san ba da gayya ta ki bashi haɗin kai ba. Kasa daurewa ta yi wajen ƙarfe 3 na rana jiki a sanye ta same su a falo. Ta durƙusa daga gefensa a hankali ta ce, "Don Allah ya Abdul, kai haƙuri idan na yi maka laifi." Shiru tai idan ita kanta ta san shirme take faɗa. Babu yabo ba fallasa ya ce, "Laifin me?" Ta soke idan da ta kasa cewa komai. Ya ce, "Okay, kin san ma abin da yake yi kenan." Ta girgiza masa kai da sauri. Kallon ta kawai yake yi. Dan duk yau ji yayi kamar an ɗauke masa sha'awarta. Ba kamar da farko ba, ko me za ta yi feeling ɗin nan nata da yana nan a ransa. Kawai ji yayi baya ma son ganin ta kawai. A hankali ce, "Tashi ki bani waje." A hankali ta miƙe ta bar falon. Da daddare bayan magariba yana kwance a falo ya kunna karatun Alƙur'ani da wayarsa yana saurare. Tunda Kalisa ta fito za ta je ɗaukan abinci a kicin, ya bi ta da kallo har ta fito daga kicin ɗin ta wuce ɗakinta da abincin. Ya miƙe zaune. Bayan wani ɗan lokaci sai ga ta ta sake fitowa ta kai plate ɗin kicin. Hijab ne har ƙasa a jikinta. Still da ta fito haka ya bi ta da kallo. Ita dai ta gefen ido kawai take kallon sa har ya koma ɗakin, har ta koma ɗakinta. Bayan isha'i ya buɗe ƙofar ɗakinta, sosai ta tsorata ganin sa. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta. Dan dama zaune take akan dadduma ta idar da sallah. Ya ce, "Haɗa min shayi." A hankali ta ce, "To." Jiki a sanye ta tashi ta je ta dafo masa tea ɗin, ta kai masa ɗakinsa. Haka kawai gabanta ya dinga faɗuwa ganin kallon da yake mata. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.